Manta da kai, kai kana can cin duka kake, rahama kake neman a nema, ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe su da kai. Wannan sallar da za ka tsaya ka koya ita ce abokiyar zamanka. Ku kiyaye jama'a, ko cewa aka yin an rufe mamata, akwai masu zuwa suna satar likafani ko suna yanke kan gawa. Wallahi ba ɗanka da zai zauna wata 5 yana jira. Bayan wata ɗaya sai ce to ya muka iya, shi kenan sai tafiya baka aje a kurbe kan naka. Ina son ku gane wannan wallahi. Wallahi tallahi daga lokacin da ka rasu, idan baka tsaya ka tsinana wa kanka ba, wallahi ka kaɗe, za ka rena kanka. Saboda ɗa ne ya ci gadon dukiyar uwarshi, aka ce ya ba da 2,000 malamai su mata addu'a, sai fara gaba da wanda ya mai wannan nasihar. 2,000 ka ba malamai su wa uwarka addu'a, kaga ita har ta mutu bata taɓa cin waɗannan kuɗin ba. Sai fara gaba da wanda ya mai wannan nasihar. Idan ita uwar ta ɓata lokacinta tana tunanin ta yi kaza ta yi kaza don ta bar mai, kun ji shi yanzu tana can kabari, shi ba zai mata du'a'i ba, ba zai bayar da sadaka ba. Saboda haka wallahi mutane kowa ya tashi wa kanshi tattali. Wallahi in ka dogara wai akwai wasu malamai sun maka alkawarin za su yi maka fidda'u, ka dai mutu, ka dai mutu a raba musu waɗannan rigunan naka ka gani. Watan sanal ahibbatu ba'da ashri wa qad sirna idhaman baliyati. Wannan malam mai zuhudu kenan. Amma Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani mai ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Allah ya ce kowa ya dubi me ya gabatar dan gobe. Goben nan ba Laraba gobe ba, goben nan kiyama. Me ka gabatar dan gobe? Ba wai kai ta tunanin bari ka gina wa 'ya'yanka kaza, bari ka buɗe wa 'ya'yanka account kaza, bari ka yi wa 'ya'yanka kaza. Kai wai me ka tsinana wa kanka? Zaka ga mutum ya ƙare rayuwar shi yana gina gidaje, yana tara manyan motoci, yana ta siyan filaye. Abin da yake ta ƙoƙari wai kada ya mutu 'ya'yan su sha wahala. Allahu akbar. Amma idan ya mutu su 'ya'yan ba sa tunanin yanzu yana cikin wahala. Abu mafi sauƙi da za su yi mai wanda ba za a kashe ko kwabo ba fa shine su ce Allah ka ji ƙanshi. Amma wallahi wani yanzu ya manta bai uban shi ko uwar shi addu'a ba wata 6 ko shekara 1. Wannan kalmar kawai, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wanda bai buɗe bakin shi ya ce Allah ya ji kan uwar shi ba ko Allah ya ji kan uban shi, yaushe kake tunanin zai ɗibi naira miliyan 5 ya gina masallaci? Yaushe kake tunanin zai ga ana ginin makabarta? Yaushe kake tunanin zai ga ana gina rijiya? Ya ce da Allah ga 50,000 kusa a ciki, uwata da ta rasu ko ubana da ya rasu. So jama'a, abin da nake gaya mana, kowa ya yi ƙoƙari ya yi wa kanshi tattali. Wallahi in ba kai wa kanka tattali ba, wai dan ka dogara kana da wasu manyan malamai za su yi maka addu'a, kana da wasu 'ya'ya za su yi maka, wallahi ka yi kuskure. Ka fara yi wa kanka, in ya so wani in ya maka sai zama ƙarin ɗaukakar daraja. To wannan sallah ita ce aba mafi girma. In aka yi maka tambaya ka haye, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka, dukka amsa ka zama mutumin kirki dan aljanna, rayuwa ta yi kyau, eh, to sai kuma wahsha ta dame ka, sai zama kai kadai ne a kabarin, ba azaba amma kai kadai ne, ba daɗin zama. Don ka gane cewa ɗayanta bala'i ce. Ga Annabi Adam a aljanna shi kadai sai ta gallabe shi, ba ta da daɗi, har sai da aka yi mishi mata. To balle a kabari, ka kiyaye. So da haka wannan sallah sai Annabi ya ce su ne za su taya ka zama. Sallar ita za ta taya ka zama. To idan baka iya ta ba fa, in baka kula da ita fa? Saboda haka jama'a, akwai babban aiki game da sallah, kowa ya ga cewa ya iya. Shi yasa kuwa ga karatu mafi tsawo tun da muka fara tafsirin nan Shine da muka zo waɗannan gaba wadda take magana akan wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku duba tunda muka fara karatun nan yanzu kusan awa ɗaya, mas'alolin sallah muke tattaunawa, kuma fanni fanni, ba abu ɗaya muke tattaunawa ba har yanzu. Yanzu da an gama wannan sai kuma ka ji an shiga wani sabon karatu, duk game da sallah ne. Shi yasa maganar da suke gaya maka su ce ai in dai ka iya karatun sallah ai ya isa. Wai karatun sallah, ka ji fa duk karatun sallah ake nan, ka iya wannan yanzu, ka taɓa kaiwa wannan karatun sallah ya fi komai yawa. Karatun sallah ya fi karatun tauhidi yawa. Wanda bai san wannan bai sani jama'a. Littattafan da ke siffanta sallah da ke ɗauke da matsalolin sallah sun fi girma fiye da girman littattafan tauhidi. Amma sallah ita ce aka rena a ƙasar nan tamu. Sai ce ai tun da dai ta iya karatun sallah aurar da ita, ai tun da ya iya karatun sallah ai mishi aure. Wai abin da aka ɗauka karatun sallah ya iya karatun Fatiha zuwa alamtara kaifa. Waɗannan irin matsalolin na sallah fa duk bai san su ba. Kuma kana ganin ga su nan ba a ba su muhimmanci, amma kuma in baka kula da su ba sai a ce ba sallar. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Qultu, malam Qurtubi ya ce fa hadha bayanu salati mujmala fil kitabi bi ta'limin nabi alaihi salam. Yace wannan shine bayanin sallah a dunkule kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani, kuma annabi yake karantar da shi dalla dalla, wa tablighihi iyaha jami'al anami, da kuma irin yadda annabi yake isar da waɗannan bayanai na sallah ga dukkan halittu. Kun ga jama'a, yadda kuka ga nake hawa kan katakon nan nake siffanta muku, haka Abu Huraira ya ce annabi yake tsalle ya hau kan mimbari, ya tashi yana koya musu, sai ce inna ma sana'atu hadha lita'lamu salati. A cikin wata riwaya wa lita'allamu salatahu, na yi haka ne don ku koyi sallata. Wata riwaya sai ce don ku gaya ake sallah akan mimbari, ma'ana ya hau sama don kowa ya gani. Sallah ita ce mafi girman abin da annabi ya bayyana bayan tauhidi. Saboda haka annabi ya isar da ita ga al'umma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Faman lam yaqif inda hadha bayan, malam ya ce duk wanda ilimin shi ko karatun shi ko sauraron wa'azin shi bai taba kaiwa ga waɗannan bayanai ba, wa akhalla bima farada alaihi Rahman, ya zama yayi wani abu wanda ya rikita abubuwan da Allah ya farlanta mishi, wato bai tsai da wata farilla ba saboda jahilci. Lam yatamassal ma balaghahu an nabihi alaihi salam, bai aikata abin da ya zo daga annabin shi ba, kana min jumlati man dakhala fi qawlihi ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ya shiga cikin jimillar waɗanda Allah yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mutanen banza suka biyo bayan annabawa, adaa'us salata, waɗanda suka tozartar da sallah, wattaba'us shahawat, suka yi ta bin son zuciyarsu. Ƙarshen aya shine fa sawfa yalqawna ghayya, aya ta 59 cikin suratu Maryam. Alama ya ati bayanuhu hunaka insha Allah ta'ala, ya ce bayani zai zo a ƙarƙashin wannan aya ta 59 a can mun je suratu Maryam. Kaji fa akwai sauran aiki. Ma'anar abin da wannan bayani ke cewa fa kaji fa bayanin abin da Allah ya faɗi game da sallah Qur'ani, kaji bayanin da annabi ya isarwa da al'umma. Idan ka sake baka nemi ilimi ba har ka je kana aikata abubuwan da ke rikita maka sallah, to ka zama daga cikin waɗanda ranar alkiyama wuta za ku shiga. Rawal Bukhari, ya ce saboda Bukhari ya ruwaito hadisi an Zaid ibn Wahab, daga Zaid dan Wahab qala, ya ce ra'a Hudhaifatu rajulan la yutimmu ruku'a wala sujuda, faqala ma sallait ولو مت لمت على غير الفطرة التي فطر الله عليها محمد صلى الله عليه وسلم. Huzaifa ya ga wani mutum yana sallah baya cika ruku'u baya cika sujuda, sai ce kai baka yi sallah ba fa, ba sallah kake ba, kuma ka ga da ka mutu kana irin wannan sallah to da ka mutu akan wani addini wanda ba shi Allah ya aiko Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun ji.